Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu gidan wannan kaka namu Ƙaura Bada, Uban Audu, Uban Muntari. Kuma kamar da muka yi muku alƙawarin cewa za mu kawo muku wannan shagulgula da aka yi a gidan baba, to gashi dai da alama an yi taro lafiya, an ƙare lafiya. Dama baba ya sha alwashi, ya ce shi wannan taron an riga an gama da shi. Kuma kamar da muka yi muku alƙawarin cewa baba ya ce daga lokacin da duk wanda ya hau wannan titin ya shigo tsakar fagen nan, to ya ci tauri. To kuma wannan magana ta tabbata, gashi an yanke yanken wuƙa, an yi buge bugen wuƙa, amma dai ba mu ga jini a bakin kowa. Baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Kai, ina muku barka da aiki, barka da aiki. Allah saka muku da hairan.
Baba, ya ka tsinci kanka cikin farin ciki da kaga wannan gayya ta jama'a?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Cikin godiya nake, cikin farin ciki nake. Yanda Allah ya sanya kowa ya zo lahiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lahiya. Na gode, na gode, Allah saka da haira, Allah ka ije sheri. An gode, an gode.
Baba, akwai mutane da dama wanda sun ba da saƙuna na abin arziki.
Madalla.
Kuma akwai wani mai gidanmu wanda ya hana a faɗi sunan shi.
Na'am.
Amma dai ya zo kun gaisa.
Madalla.
Kuma ya ji daɗin wannan taro.
Na gode.
Bayan shi akwai mai gidanmu wanda ke ƙasar Saudiya, Alhaji Abdulhadi Tamadau, wanda ɗaya daga cikin aminnan shi daga Kano, biyu daga cikin aminnan shi sun zo, da Mukutar da kuma Muntari.
Na gode.
Sun zo kuma gashi yanzu har sun tafi.
Allah sauke.
Sannan akwai sauran 'yan uwa, akwai ɗan uwanmu daga Germany, akwai ɗan uwanmu daga Kwatano, waɗanda duk sun ba da abin arziki.
Na gode.
Akwai ɗaya wanda kuka yi waya ta gani da ido, wanda kuka yi hoto, wanda ka gan shi jiya.
Na'am.
Wanda kuka gaisa. To duk dai sun ba da saƙuna. Baba, me zaka ce ga waɗannan mutane?
Ai Allah saka musu da hairan, Allah saka musu da hairan, Allah saka musu da hairan.
Amin saboda
An gode, an gode, Allah sa alheri.
To amin saboda Amin saboda Amin saboda To baba, tun daga shi wannan biki da aka yi a gidanka, biki ne na yara har guda biyu.
Allah ka ije sheri. Allah shi ƙara ɗaukaka. Allah ka shirya musu zuri'a.
Kuma an sani iyaye sukan ce a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wace nasiha za ka yi ma wannan ango da amarya shi?
Ai alhamdulillah, Allah shi zamnar da su lahiya.
Na'am.
Allah shi zamnar da su lahiya, Allah sanya su yi biyayya ga mazajensu. Allah sanya yanda na zamna da su lahiya, na rabu da su lahiya, Allah shi sanya su zamna da mazajensu lahiya.
Na'am, to amin saboda
Allah sa su zamna da mazajensu lahiya. Allah shi sanya su zama masu biyayya ga mazajensu.
Amin saboda annabi.
Eh, ina wannan addu'a.
To baba, ta ɓangaren mutane wanda suka zo daga sassan garuruwa daban-daban da kuma wurare daban-daban suka zo suka taya ka murna, a ciki har da sama mai komo, su kuma me zaka ce musu?
Allah saka musu da haira. Allah saka musu da hairan. Na gode, na gode, Allah shi mai da kowa gidan shi lahiya. Eh, godiya nake, Allah saka musu da haira.
Baba, Alhaji Abdulhadi ta Mado Saudiya ya ce wai shi daga can ƙasar Saudiya taurin da ka ba da ya je mashi.
Ya ka.
To yanzu baba, daga yau taurin nashi ya ƙare ko dai ko Allah lamunce mai?
Yana cikin Tauri, yana cikin tauri, yana cikin tauri.
Wato an dai lamunce mashi wannan tauri har abada yana ga jikin shi. Da Allah ku ba hankali ku faɗa mu wannan abu. An lamunce mashi wannan tauri yana a jikin shi kenan.
Yana cikin tauri.
Gaskiya
Yana cikin tauri, in Allah ya yarda yana cikin tauri.
To yanzu baba, daga nan zuwa yaushe muke tunanin za a sake tara irin wannan taron? Dan dai yau Abako ta cika. Gabas ta zo, yamma ta zo, dai kowa ya gane Ƙaura Bada mai mutane ne.
To, da shi akwai magajin yaran nan suna nan.
Na'am.
Ga bukinsu muna son haka.
Ana so irin wannan taron.
Eh, muna zaton kila ma a yi mahiyin wannan. Kila a
Yanzu baba, kana ganin mutane sun zo fiye da haka?
Eh, to ai kullum abun to gaba gaba ake yi.
Haka.
Eh, saboda haka Allah saka da hairan, Allah saka da haira, Allah ka ije sheri.
Ka ce wai ɓarawo yana gudu.
Eh.
Ya huta da gudu ya tsaya baka da ya ɗauka.
Ya bani rai in ɗauka.
Ni kuma ganin nake kamar ka tsufa yanzu baka iya kashe ɓarawo.
Eh, yau ko dai gona ko tana dame 1000 a kai mata taki. Eh, gona ko tana dame 1000 a kai mata taki.
Ran kaɗe, ka ji dai baba maimaita wannan kalma. Wai baba, me kake ni da wannan kalma? Ka ce wai gona ko tana dame 1000 a kai mata taki. To in tana dame 1000 taki me za a kai mata? Ba a ƙyale ta ba?
Ya ai in ba takin ba a damen 1000.
La haula wala quwwata illa billah.
Eh, in ba takin ba a yin damen 1000. Eh, sai mai kuyya 30 ya zuba taki ya hi mai kuyya 100.
La haula wala quwwata illa billah. In dai babu taki.
In dai ba taki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, saboda haka Samari, ai ta biyayya. Na'am. Eh, ai ta biyayya, ai ta biyayya. Muna ta addu'a, muna ta addu'a. Yanda muka rabu da tsahin mu lahiya, su ma Allah sa mu rabu da su lahiya.
Ka ce wai cikin kirarin da kake yi, ka ce wai kai wai ku tauri ke so, ku ka ɗauki tauri sana'a.
Mu ke tauri, mu tauri ka so, mu tauri ya zame ma tilas.
Yanzu yaushe zaka bar tauri?
Yo, in na mutu ko?
Kai. To kenan ina fahimce ka, inda kana jin kana lumfashi, babu ranar barin tauri.
In dai ina lumhashi, yo ko kila ko ina lumhashi raina zai ɗauke, in aka kaɗa gangar yaƙi na motsa.
Inna lillahi wa inna. To wai shi baba, wannan gado ba a haƙuri da shi, gadon yaƙin nan?
Ai ɗan haye shi ke shan wuya ya bari.
Amma ka ce wai kai idan kaga an sari ƙato jini na zuba yana gudu, ba haushi kake ba shi, haushi yake baka. Ka so ana riƙe shi yana cewa sai ya rama.
Yawwa, to alhamdulillah, wannan in Allah ya yarda in aka sake shekara to bai huduwa. Eh, amma da an sare ka jini na biye da duwawunka ka fara wayo, to la'ana ta kama.
Inna lillahi. Daga nan shikenan la'ana ta kama.
Shikenan, ba abin da zaka sake yi, bari zai yi.
Yanzu a maganar sulhu tsakaninka da barayi, in suka zo suka nemi sulhu, zaka ƙyale su? Ka shafa musu lahiya su yi rayuwarsu?
A'a, ni ba ni sulhu da ɓarawo. Ni ba ni sulhu da ɓarawo. Mu tsaya dai matsayin shi, in tsaya matsayina.
In an haɗu kawai a gana, mai rabon ganin baɗi ya gani.
Eh, shi kenan. In shi ke magamin ajali na, to shi kenan, lokaci ne ya zo. Amma ni yanzu ko yanzu ƙato aka ce ya kashe ni, yo riba ya ci?
Bai ci riba ba.
A, bai ci riba ba.
To me dalili, baba?
Eh?
Me dalili?
Yo, tun da na tashi ni wannan aikin shi na sani. Ga shi daɗa har kai ya koma fari kal kamar kan tunkiya. Eh, ga shi na haihuwa, tun kafin in haihuwa na haihuwa, wanda na haihuwa shi ma ya haihuwa, shi ma wanda ya haihuwa shi ma ya haihuwa. Yo, yanzu na ce ƙato ya kashe ni, yo za a ta mahalba, yo riba ya ci?
Ƙauren faɗa na ƙauren Katsina.
Ga maza sai dai mu ne ba kyawu ba ga ɗakin gona, in dai maganin ruwa an samu. Yaro in baka ji baka gani baka tambayawa a faɗi ma ga dangar kikirin kamun giwa, gaba ɗari baya ɗari, daji ko an kini mai kaman mu ake so. Sitir mayan ƙarhe uwan maƙera, na saba da kwangil kwangil. In maƙera na lahira sun ƙare, na lahira su kawo ƙarhe wanda gobara da halina, saboda gobara ana sanya ruwa. Ni turmi bana alhaki masu gida ko wanda ka kwashe abi ne.
Masu kallo, Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Bari in bar tsoho haka saboda na san yau tsoho kwana zai yana kirma. Sama mai komo ya riga ya zuga tsoho, ya zuga tsoho, ya zuga tsoho. To amma dai baba yana miƙa godiya ga sauran mutane wanda duk suka ba da wannan abin arziki aka zo aka kawo mashi. Akwai waɗanda ba su so a faɗi sunansu, to muna dai godiya. Baba, sako dai kowane ai ya zo ko?
To na gode, na gode, sako ya zo, sako ya zo.
Na'am.
Sako ya zo, na gode, na gode, Allah saka da haira.
To shikenan.
Allah saka da haira. Allah saka musu da haira.
To muna godiya.
Shi tsare dukiya.
To amin saboda annabi. Muna godiya Alhaji Abdulhadi Tamado, muna fata dare da Allah ya kawo ka daga ƙasar Saudiya zaka zo mu je kafa da kafa ga ka ga baba insha Allah. Sannan duk sauran waɗanda suka ba da gudunmuwa muka kawo baba, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan soyayya da kuke nuna wa baba, muna fata Ubangiji Allah ya ƙara barin mu tare, Allah kuma ya ba wa ikon kyautata muku albarkan manzon Allah. Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Insha Allahu, insha Allahu, sai ku biyo mu ko zuwa gobe akwai biki gidan Wazirin Bindiga, wanda shi ma in Allah ya so ya yarda, in dai Allah ya sa muna raye, to za mu kawo muku wannan biki. Mun gode da bibiyan mu da ake yi. Ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun yi. Baba, mun gode, mun baka lafiya.
To na gode.